Bari mu gutsiri kaɗan daga cikin mulkin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin babban darasi da Suratu Yusuf alaihi salatu wassalam ta zo da shi, shine gwagwarmaya da ƙalubale da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya fuskanta a rayuwa daga 'yan uwansa, da kuma yadda ya mu'amalanci wannan hasada ko ƙiyayya da suka nuna mishi. Ba annabi ne kawai ba, annabi ne kuma ya zo ya samu mulki. Bai ci musu ba, bai sha musu ba. Haka kawai wata rana suka zauna suka tattauna game da shi, suka ce fa abin da ya kamata kawai mu kashe shi. Uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan.
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Uqtulu Yusufa, suka ce ku kashe Yusuf, ma'ana mu haɗu mu kashe Yusufa, aw itrahuhu ardan, ko kuma ku je ku batar da shi a wata ƙasa, a ɗauke shi a je a jefar da shi a wata duniya. Yaklu lakum wajhu abikum, fiskar babanku za ta dawo kanku, in dai bayi nan ai dole a yi da ku. Wa takunu min ba'dihi qauman salihin, bayan kun yi haka sai ku zo ku tuba ku zama mutane salihai. Me laifin sa? Wai babansa yana son sa da shi da ɗan uwansa, shi ya musu laifi? Wannan ƙudiri da suka yi na kashe Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, sai ga su can gaba har sun ɗauke Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwansa ne tsatso ɗaya suka fito, ga sunan sun ɗauke shi yana ƙaramin yaro, sun je sun jefa shi a cikin rijiya. Falamma zahabu
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Wannan ɗan uwansu, ƙaninsu, ƙaramin ƙaninsu, ido na ganin ido suka ɗauke shi. Rijiya ce mai duhu, rijiya ce mai duhu, haka suna kallon shi yana kallon su, suka sake shi a cikin rijiya. Jama'a muna ji? Suka sake shi. Abinda muke ambatawan, His Excellency, ka dinga tuna akwai waɗansu magabta ko makiya da suka ma kwatankwacin abin da aka ma Annabi Yusuf. A sanadiyar wannan raba shi da iyayensa, Annabi Yusuf ya kai shekara 40 a duniya bai taɓa haɗa ido da mahaifinsa ko mahaifiyarsa ba. An cutar da shi ko ba a cutar da shi ba?